الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله صاحب الجمال، صاحب الحسن والجمال. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, barkanku da barhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel ta mai albarka, wato Gajimare, Gajimare TV, gidan asrarai, yadda suke kawo muku wato laƙanƙuna, wato mujarrabai, domin addu'a ku a daga gare mu. Da haka muna godiya da wayannan addu'o'in da kuke yi mana. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Da haka dan uwa, in kai sabo ne cikin wannan channel tamu, da Allah sai ka ƙoƙari kai mana subscribing, kai mana like a cikin bidiyoyi namu, sannan kuma ka yi share ɗinsu ga yan uwa domin su masu amfana. Da haka alhamdulillah, wanda ya zamanto kuma yayi, to muna godiya. Da haka shi wannan taimako, taimako ne wanda muka yi shi domin tsaron kai, domin tsaron kai daga sharin wato makiya, da kuma abin da wato tsautsayi, da abin da mutum bai sani ba, da kuma abin da mutum bai ji ba, bai gani ba, wato tsautsayi kenan. Ya kamata mutum ya zamanto ala halin yana kula da dafa'insa kamar yadda yake kula da wato hauhawar dukiyarsa. Dafa'i iya daga cikin wato muhimmin abubuwa na rayuwa wanda ya kamata mutum ya ringa sa shi a gaba, saboda babban al'amari ne wanda ya sa shi a gaba cikin lamarkansa na rayuwa. To alhamdulillahi. Naka wannan laƙani mai inganci wannan muka kawo shi, wannan aya mai albarka. Mutum zai rubuta da fari, mutum zai rubuta wato Bismillahir rahmanir rahim, zai rubuta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan allonsa, ma'ana kan allo. Idan zai iya sai rubuta da kansa, idan kuma ba zai iya ba sai ya bayar a rubuta masa. Yauwa, bayan ya bayar a rubuta masa, zai rubuta ita wannan ayar Bismillahir rahmanir rahim ya busudu iya nan gurin. Yauwa, ba sai ya kai ƙarshen ayar ba. Yauwa, zai rubuta iya nan gurin. Za a rubuta mai ita har ƙafa 3000. Yauwa, allo bayan an tara rubutun guri ɗaya, an abin nan ɗinta, an shirya mai rubutun duka, an wanke. Yauwa, ma'ana sai an wanke baki ɗaya za a fara sha. Yauwa, to akwai ma'ul jalabul akbar, sai mutum ya zuba a cikin ruwan rubutun. Yauwa, idan mutum ya zuba, to sai ya ringa sha da safe, da rana, da daddare. Haka zai ta shan wannan rubutun har ruwan rubutun ya ƙare baki ɗaya. To in Allah ya da kowane irin ƙarfe tsautsayi aka kawo maka sara a kansa, to insha Allah zai zamanto tamkar ba yi ba. Eh, insha Allah zai zamanto tamkar da kar aka kama sara. Yauwa, insha Allah ba abin da zai samu mutum alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan tsari ne mai kyau sai ingantacce wanda da yawa yan uwa an aikata shi. Da haka wannan shine yadda ake yin sa ƙwarai da gaske. Da haka wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani ya iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi 08105 87 82 36 domin mu yi mai ƙarin bayani. Da haka muna godiya. Ubangiji ya ƙara mana lafiya ya kuma kiyaye mu daga sharrin maƙiya duniya.